Agola, babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bana so idan kina da damuwa ki ɓoye min. Yanzu baki da kowa sai ni. Baba Mairo ta yi miki nisa. Yanzu ni ne makusancinki. Idan har muka gina rayuwarmu a haka, tabbas za mu ji daɗi kuma wani abu ba zai shigo ya tarwatsa zamanmu ba. Kamar yadda Umma ta ce, nan da kwana 2 Baba Mairo za ta koma gidanta. Ita ma ba za ta ƙara zama a matsayin mai aiki ba. Shi kuma Daddy, insha Allahu za mu sa shi a cikin addu'a. Kawu ma ya ce zai taya mu da addu'a. Domin tun ranar da ya gan shi, ya gane yana cikin yanayi na sihiri. Allah ya bani ikon riƙe amanar da na ɗauko. Kuka sosai Falak take yi. Jawo ta yayi ya ƙara rungume ta yana lallashinta. Shiru ta yi tana maida numfashi. Ɗagowa ta yi a hankali ta ce, "Ban san da me zan gode maka ba. Allah ya," bata ƙarasa ba, jin ya haɗa bakinsu guri guda. Kissing ɗinta yake sosai. Tuni jikin Falak ya fara rawa. Irin abubuwan da yake mata, daga haka labari ya canza. Zaune suke a ɗaki suna ta faman dariya. Zara ta ce, "Ya kuka ga irin aiki na? Ai na faɗa muku ba zan taɓa barin Falak ta yi rayuwa mai daɗi ba. Haka za ta ƙare, daga ƙarshe ta yi mutuwar wulaƙanci." Dije ta ce, "Gaskiya Hajiya, ke ma kin iya aiki. Yanzu da sun yi shekara ɗaya zai sake ta?" Eh, haka na ce mishi daga farko, amma daga baya na ce mishi da ya ji ta ishe shi zai iya koro min ita. Kuma na ce mishi ya tabbatar ya yi mata raga-raga, kada ya sauƙaƙa mata daidai da kwana ɗaya. Kuma na ce kar ya yi mata riƙo mai kyau. Kin san ɗan giya akwai dukan matansu. Haka zai maida ta kamar jakar shi, ga aiki ga duka. Kafin ta dawo gidan nan sai ta koma kamar mai ƙanjamau. Asabe ta ce, "Amma ina fatan idan ta dawo ba a nan za ta ci gaba da zama ba ko?" Zara ta ce, "Haba dai, ni kam me zan yi iya sa wannan yarinyar? Ai dama burina ta wulaƙanta. Idan da hali ma ta fito da ciki." Dije ta ce, "Duk da haka, idan ta fito kada ki bar ta ta shiga duniya haka. Kin san mutane akwai tausayi, wasu za su iya ɗaukar ta su taimaka mata, rayuwarta za ta iya yin kyau nan gaba. Kawai ita ma a yi mata yanda aka yi ma uwarta. A sa mata ciwo mai tsanani, kin ga ko ta tafi a can za ta mutu." Zara ta ce, "Ƙwarai kuwa, wannan shawara taki ta yi. Zan jira fitowarta, sai ku je gurin boka ya yi mata aiki." Haka suka yi ta fira, daga nan Zara ta yi musu sai da safe, ta wuce gurin Alhaji. Jidda da Joseph suna nan suna cin duniyarsu. Jidda ta yi kyau har ta gaji. Lokaci zuwa lokaci suna waya da Al'amin. Shi ma idan ya kira ta zai ta sai ta ga dama take ɗauka. A yanzu yanda take jin ta cikin daula, gani take ta fi ƙarfin Al'amin. Shi yasa yanzu take mishi wulaƙanci. Tun baya damuwa har ya fara damuwa. Ganin abin nata yana ƙara gaba, yasa ya yi ma Joseph magana akan zai zo ya ɗauke ta. Da yake a gaban Jidda suka yi wayar, tun kafin Joseph ya bashi amsa ta anshi wayar. Cikin ɗaga murya da masifa ta ce, "Wai kai Al'amin, ana so dole ne? Ni fa yanzu babu wanda zai takura min. Ni ma ina da ƴancin da zan yi rayuwar da nake so. Saboda haka, don Allah ka saurara min ka fita a hanyata. Wallahi yanzu na fi ƙarfin a ce wai kai saurayina ne. Ko a da rashin wayo ne ya sa ni biye maka. Amma yanzu ka sani ni Jidda na fi ƙarfinka, ba ni ba kai." Kashe wayar ta yi ta ce ma Joseph kada ya ƙara ɗaukar wayar shi. Ita ba ruwanta da shi. A nan za ta zauna, idan ta so tafiya gida za ta tafi ita kaɗai. Wani irin mugun murmushi Joseph ya yi. Dama yana lallaɓa ta ne saboda idan Al'amin ya ɗauke ta, idan ya ƙara neman ta zo, za ta iya dawowa. Al'amin kuwa mamaki ne ya kama shi. Tsayawa yayi yana kallon wayar hannun shi. Wasu irin zafafan hawaye ne suka riƙa zubo mishi. Har ga Allah ya so a ce Jidda ta saurare shi. Yana so ta dawo ko don ya faɗa mata shi yanzu ya tuba. Yana so ita ma ta tuba kuma shi zai aure ta. Tunda dama shi ne farkon lalata ta. Tunda ya ga wani abokin shi a gaban shi ya rasu. Tun daga ranar tsoron Allah ya kama shi. Kuma ya yi alƙawarin ba zai ƙara aikata zina ba, duk wani laifi marar kyau ba. Hakan ya sa ya kira Joseph don ya je ya ɗauko Jidda, amma ta yi mishi rashin mutunci. Kuka sosai yake yi yana faɗin, "Why Jidda? Me yasa zaki min haka? Kin san ina son ki. Tsautsayi ne da ruɗin shaiɗan yasa har na iya ba ma wani banzan arne ke yake kusantar ki kamar matar shi. Na yi ma Allah laifi mai girma da har na iya amincewa da maƙiyin Allah." Tashi yayi ya shiga banɗaki yayi alwala ya fara sallah.
Bayan ya gama ya kira wani abokin shi ya ce mishi yana son biza zuwa Umara idan zai samu. Ya ce mishi babu damuwa ya zo gobe. Al'amin ya ce gara in tafi in je in nemi yafiyar Allah, shine abin da ya fi mini. Ke kuma Jidda, zan ci gaba da yi miki addu'a. Insha Allahu ko ban aure ki ba, yanda na kai ki ni ne zan ɗauko ki. Na san Allah ba zai yafe min ba matuƙar ban rabo ki daga gurin kafirin Allah ba. Washe gari da safe Samir ya taimaka ma Falak ta yi wanka ya gyara gurin. Bayan sun yi sallah suka koma bacci. Rungume yake da ita kamar zai maida ta ciki, sai albarka yake sa mata. Sai gurin ƙarfe 10 suka tashi. A lokacin umman shi ta aiko musu da abinci, haka suka ci ya gyara gurin. Fita yayi ya ce zai je gida, daga can ya wuce kasuwa gurin mai ɗinki. 19 ta arziki Zara ta yi musu Asabe, godiya suka yi mata ta sa direba ya maida su. Komawa ta yi ɗaki ta ɗauko wayarta domin ta kira Jidda. Dan jiya Alhaji yake tambayar ta ita. Har cewa yayi ta dawo gida haka nan. Duk da yana tsoron Zara, amma baya jin tsoron yi mata magana akan yaran shi. Sai dai idan ta taso mashi da masifa ne yake ruɗewa. Ita ma Zara hankalinta ya fara tashi ganin har yanzu Jidda bata dawo ba. Tsaki ta ja ganin har yanzu wayar ta ƙi shiga. Hakan ya tabbatar mata ba su dawo ba. Oh ni Zara, kada fa yarinyar nan ta jawo min abun faɗi a gari. Daga zuwa haɗo kayan aure shikenan. Kuma gashi ko sunan ƙawar tata ban sani ba, bare in san gidansu. Da na je na tambayo ko lafiya. Gaskiya na yi ni ma na yi sakaci. Kuma Inna Asabe ai ta ce min babu inda Jidda take zuwa, kullum tana gidanta. To ina ta samo wannan ƙawar? Baba Mairo ce ta yi sallama har ta zauna Zara bata san ta shigo ba. Sai da ta taɓa ta sannan ta ji shigowarta. Hajiya, lafiya kike irin wannan tunani haka? Ai na ɗauka baki da sauran damuwa yanzu. Murmushi Zara ta yi ta ce ni kam damuwar me zan yi yanzu? Kawai ina lissafin wasu kuɗaɗe ne. Murmushi Baba Mairo ta yi don ta ga alamar Zara bata san duk abin da take faɗi a fili take faɗin shi ba. Hajiya, dama zuwa na yi in ce maki ina so zan je ganin gida. Kin ga na daɗe ban je ba, amma wannan karon gaskiya zan jima. Ƙila ma zan yi kamar wata 5. Waro ido Zara ta yi ta ce haba Mairo, wata 5 fa, yanzu ya kike so in yi da aikin gidan? To Hajiya, gashi ban san inda zan sama maki wata ba. Sai dai ki bincika, na san za ki samu. To shikenan, yaushe za ki tafi? Gobe nake son tafiya, Allah ya kai mu. Bara zan faɗa ma Alhaji, anjima sai ya sallame ki. Godiya ta yi mata ta fita. Falak tana zaune ita kaɗai a falo, gashi babu kayan kallo. Sai dai game kawai take yi da wayarta. Samir ne ya shigo da sallama yana faɗin yi haƙuri baby na. Na bar ki gida ke kaɗai. Wallahi ina kasuwa tun ɗazu. Murmushi ta yi, ta taso ta karɓi kayan da ya shigo da su tana faɗin sannu da zuwa. Komawa ya ɗauko sauran kayan. Ruwa ta kawo mishi, sannan ta koma ta ɗauko abincin da aka kawo masu daga gidan su Samir. Jawo ta yayi yana faɗin kin zauna shiru ko? Ki yi haƙuri, za mu sa kayan kallo kin ji? Abinci ta miƙa mishi a baki tana faɗin ba komai. Wata rana ai ba zan zauna shiru ba ko? Ya ce haka ne. Karɓar cokalin yayi ya ci gaba da bata shi ma yana ci. Bayan sun gama ta kwashe kayan ta kai kicin. Sai da ta wanke su sannan ta fito. Zama ta yi ya fara fiddo mata kayan ɗinkinta. Sosai kayan suka yi mata kyau. Ga kuma sauran da ba a ɗinka ba. A cikin akwati da kayan shafa. Akwatuna uku da kit ya yi mata. Kayan sun yi kyau sosai. Haka ya sa ta ta yi ta gwada ɗinkunan. Washe gari da safe, Baba Mairo ta shiga yi ma Zara sallama. 5,000 ta bata ta ce in ji Alhaji. Ya ce ta hau mota. Sai kuma kuɗin aikinta 15,000. Ita kuma ta ƙara mata 2,000. Duk da 50,000 Alhaji ya bata ya ce ta bata har da kuɗin aikinta. Sauran kuma ta yi tsaraba da kuɗin mota. Amma sai da ta rage. Godiya ta yi mata ta ɗauki kayanta ta fita. Tana faɗin ni da aiki a gidan nan har abada. Har abada. Allah ya toni asirinki ke ma. Zaune Baba Mairo take a ɗakin Falak kasancewar Samir ya fita. Bayan ta gama cin abincin da Falak ta kawo mata ta kalli Falak ta ce, akwai saƙon da ummanki ta bani tun kafin ta rasu. Kuma ta ce min in baki shi bayan kin yi aure. Alhamdulillahi, yau zan cika wasiyar da ta bani. Buɗe wannan jakar ki fara ganin abin da ke ciki. Wannan kuma wasiƙa ce ta bani ita a ranar da za ta rasu. Karɓa Falak ta yi ta buɗe jakar. Awarwaro ne tun wanda kakarta ta bata Lokacin tana yarinya. Sai kuma takardun makarantar ta da kuma takardun filin da Alhaji ya ba ma Amir. Sai ATM. Buɗe wasiƙar ta yi za ta fara karantawa a fili. Baba Mairo ta ce, "A'a Falak, ki karanta a ranki tunda wasiya ce." Goge ƙwallon da ta zubo mata ta yi ta ce, "Haba Baba Mairo, ni fa ina miki kallon ummata ce. Kin ga ko babu abin da zan iya ɓoye miki. Saboda haka kada ki yi tunanin zan iya ɓoye miki wani abu." Murmushi Baba Mairo ta yi ta ce, "Na gode Falak." Fara karantawa ta yi kamar haka. Falak, na san a lokacin da wasiƙar nan za ta iske ki na daɗe da barin ku. Ina so ki yi haƙuri da duk yanayin rayuwar da kika tsinci kanki. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ina so ki riƙe ƙaninki, kada ki bar shi ya yi kukan rashin uwa. Duk da na san shi ma da ƙyar zai yi tsawon rai. Ga awarwaronki nan na saka su a hannunki, saboda ki riƙa tunawa da me shi. Na san baki san kowa nawa ba. Ƴan uwan mahaifinki ma ba wani yawa gare su ba. Kawunki kaɗai kika sani, kuma bana fatan ki ƙara ganin shi a rayuwarki. Ni kaina ban san ƴan uwana ba, bare in yi miki kwatancen inda zaki same su. Kuma ba a Najeriya suke ba, a Nijar suke. Sai dai ban san a inda zaki same su ba. Ina so ki yi haƙuri. Ni na san Allah ne ya kawo mana Alhaji, domin ya zame mana ɗan uwa kuma ya zama uba a gare ki. Na san ko bayan babu raina, Alhaji zai iya riƙe ki kamar ni ce na riƙe ki. Ki yi mishi biyayya kamar mahaifinki. Ban yarda ko bayan raina ki bar gidan shi ba, kowane hali zaki shiga. Gara ki zauna a gaban shi ya fi ki shiga duniya. Na san Zara ba ta son mu, amma tunda Alhaji da Jalila suna son ki, ki yi haƙuri ki zauna da su. Kowace irin rayuwa zaki gani a gidan ki yi haƙuri, wata rana zaki zamo haske a gare su. Aure ne kaɗai na yarda idan kin yi shi ki bar gidan Alhaji. Falak, dan Allah ki kula da Amir. Na san bai da lafiya, amma ki yi haƙuri da shi. Insha Allah za ki ci nasara a rayuwarki. Idan kuma shi ma ya rasu, ina so ki yi haƙuri, ki riƙe Baba Mairo tamkar ni ce a gabanki. Ni ma kaina na maida ta uwa a gare ni. Ke ma ki riƙe ta, za ta zamo haske a rayuwarki ko bayan kin yi aure. Idan har kina da hali, ina so ki ɗauke ta zuwa gidanki. Idan kuma mijinki bai amince ba, a cikin kuɗinki ki siya mata gida ta zauna. Ki ci gaba da kula da ita kamar ni. Ban yarda ki riƙa ɓoye ma mijinki komai ba, shine gatanki. Na san in Allah ya yarda za ki samu miji nagari wanda ba zai taɓa cutar da ke ba. Ki ba shi dukiyarki ya kula maki da ita. Da ke da kayanki duka mallakin shi ne. Kada ki zamo mai rowa a rayuwarki, kuma ki zama mai taimako, saboda taimako shine ya kawo ki halin da kike ciki. Ga takardun makarantarki nan, idan har kin yi aure baki karatu ba, ina so ki nemi yardar mijinki ki yi karatu, don na san burinki ne. Idan har ya yarda, ki yi, idan kuma bai yarda ba ki haƙura. Kuma ko ni zan baki shawara, zan ce ki yi haƙuri da karatu, domin dukiyarki za ta ishe ki ki yi kasuwanci. Gara ki zauna ki riƙe mijinki, zai fi miki da ki riƙa fita kina zuwa makaranta. Ki yi haƙuri da duk irin mijin da kika samu. Kada ki zama mai tona asirin gidanki a gurin ƙawayenki, domin hakan zai ɓata zamanku da mijinki. Kuma bana so ki zama mai yawan ƙawaye. Duk wata shawara da zaki yi, kada ya wuce Baba Mairo da mijinki. Ga takardun filin Amir nan. Idan har ya rayu, wannan filin nashi ne. Amma ban yarda ki maida su a gurin Alhaji ba, har sai idan shi ne ya nemi takardun da kanshi. Na san Zara tana jin haushin Amir, idan har ta san da filin nan, za ta iya amshe shi. Idan kuma ya rasu, to ki miƙa su zuwa ga Alhaji, don yana da iko a kansu. Akwai ATM a cikin jakar. Wannan gadon ki ne na babanki. Tun kafin ya rasu, ya riƙa ijiye kuɗi a ciki. Kuma da sunanki aka buɗe akawunt ɗin. Bayan aurenmu da Alhaji, ya yi mana kyautar kuɗi da yawa, kuma da wanda na samu, hakan ya sa na ce mishi ya raka ni in je in saka a banki, kuma aka yi maki ATM. Haka na riƙa wasu kuɗi da Alhaji yake ba mu. Ban taɓa cin komai ba, don bana buƙatar su a lokacin. Kuma na san za su yi miki amfani wata rana. Kuɗi ne masu yawa. Ki ba wa mijinki ya juya miki su. Kada ki damu da cewar zai iya cinye miki su. Insha Allahu babu abin da zai same su, za ki ci moriyarsu. Daga ƙarshe, ki miƙa min gaisuwa ta ga duk mijin da kika aura. Allah ya yi ma rayuwarku albarka, ya tsare min ku. Kada ƙuncin rayuwa ya sa ki ki saɓa ma Allah. Ki yi haƙuri a duk halin da kika tsinci kanki. Na bar ku lafiya. Ummanki Hajjo. Bisa cinyar Baba Mairo Falak ta faɗa tana kuka. Ji take kamar yanzu ne ummanta ta rasu.
Ita ma Baba Mairon kuka take yi. Haka suka ɗauki lokaci suna kuka har Samir ya shigo basu sani ba. Zama yayi kusa da Baba Mairo hankali tashe yana faɗin, "Lafiya dai Baba Mairo, ko wani ne ya rasu?" Sai a lokacin dukansu su kansu suka san ya shigo. Gyara zama Baba Mairo ta yi tana goge ƙwallon idonta. Falak kuwa kwanciya kawai ta yi a jikin Baba Mairo tana maida numfashi. Bayan sun gaisa da Samir, Baba Mairo ta miƙa mishi wasiƙar hannun Falak. To masu sauraro, bari mu.